Kasar Benin dai tana ci gaba ne da neman sulhu da ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Sai dai kuma har yanzu dai Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya ƙi ba Patrice na Benin damar a sasanta. Kuma kazalika dai alamu suna nuna kan cewa tabbas fa ƙasar ta Benin ita ce ta fi shan wuya, duk da irin takunkumai da aka kaɓa wa Jamhuriyar Nijar ɗin da kuma a rufe jigilar ɗanyen man fetur ɗin da Nijar ɗin take ga ƙasashen duniya. Masu sauraro dai sai ku gyara zama domin jin irin gargaɗi da Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya yi wa gwamnatin ƙasar ta Benin, da kuma yadda gwamnatin ƙasar ta Benin take roƙon Nijar da a zo a zauna a sasanta, su buɗe boda da kuma dawo musu da hanyar safarin jigilar ɗanyen man fetur ɗinsu ga ƙasashen duniya. Haka kuma zalika dai za dai ku je da dakarun Mali suka musanta zargin da ake musu na kai farmaki. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsab domin jin wannan cikakken rahoton da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Sannan kuma dai masu sauraro, kuma dai za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan dambaruwan da ke barkewa tsakanin Nijar ɗin da Benin. Shin kuna ganin ya dace da a zo a zauna a teburin sulhu a sasanta tsakanin Nijar da Benin, ko kuma a kuna kawai a ci gaba tafiya a haka? Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Gwamnatin Nijar ta ƙi yin shawarwari da Benin, kuma ta yi kira ga China akan cewa bari su sasanta a tsakaninsu. Gwamnatin Nijar dai ta ƙi ta yi shawara da Benin, kuma kazalika ta ƙi ta sasanta, amma kuma ta ce ƙasar ta China ita ya dace su je su sasanta da Benin, ba Jamhuriyar Nijar ba. Rikicin da yana ƙara kamari ne tsakanin Benin da Nijar dangane da matakin da Benin ta ɗauka na toshe man fetur na Nijar a yankinta. Nijar ta ƙi amincewa da matsin lamba da kuma neman ƙasar ta China, wadda ke cikin tsakiyar wannan yarjejeniya, da ta shiga tsakanin neman mafita da ƙasar ta Benin. Nijar ta ce ita cewa sam ba za ta taɓa zama ta yi shawara da Benin ba, amma ƙasar China za ta iya zuwa ta yi shawara da ƙasar ta Benin domin samun mafita. Firaministan ƙasar na Nijar Ali Lamine Zeine ya nuna ƙarara cewa Nijar za ta nane kan abin da yarjejeniyar ta kunsa da China ta kulla, ya imanin cewa ya rage kamfanonin ƙasar Sin su warware matsalar Benin. Wannan tabbacin matsayi na Nijar yana nuna tattaunawa mai wahala a cikin kwanaki masu zuwa da Benin, kuma ta yi kira ga China bari su sasanta a tsakaninsu. Rikicin da yana ƙara kamari a tsakanin Benin da Nijar dangane da rufe bodan da ƙasar ta Nijar ɗin ta yi, wanda tun lokacin da Benin ɗin ta amince da akan a buɗe boda, amma kuma Jamhuriyar Nijar ta ce ita kyameme ba za ta taɓa amincewa ta buɗe boda da ƙasar ta Nijar ba, wanda hakan dai ya jefa ƙasar ta Benin cikin tasku, wanda da ƙarshe dai Benin ɗin ta ƙara fusata yayin da ta dakatar da jigilar man fetur ɗin da Nijar take amfani da shi ta wurin ruwan Togo domin sayar da shi ga ƙasashen duniya. Shugaban ƙasar Benin Patrice Talon ya bayyana damuwarsa kan taɓarɓarewar dangantaka da makwabciyar ƙasarsa Nijar, inda Nijar ke ci gaba da rufe iyakar ƙasashen guda biyu, a cewar rahoton da RFI ta fitar. A ranar 6 ga watan Mayu, ƙasar Benin ta hana fitar da mai daga Nijar ta hanyar bututun mai da ke haɗe da rijiyoyin mai a Nijar da tashar ruwan Kwatano a Benin saboda ci gaba da rufe iyakokin. A cikin wata sanarwa da ya rafa ta ruwaito, shugaban ya bayar da hujjar yanke hukuncin, ya kuma ƙara da cewa yana da sha'awar sake buɗe iyakokin ƙasar, daidaita alaƙar ƙasashen guda biyu. Ya ce cewa ya ji baƙin ciki da taɓarɓarewar dangantakar da ke tsakanin Nijar da Benin. Ƙasashen guda biyu abokan juna ne wanda tun fil azal dama sun jima kuma suna hulɗa tare. Ɗaukar Benin a matsayin ƙasa maƙiya da yaɗa jita-jita cewa ta taro sojojin ƙasashen waje kan iyakokinta don kai wa Nijar hari abin dariya ne. Idan Yamai ta amince a bada haɗin kai, a gobe jiragen ruwa za su iya jigilar man fetur daga Nijar. In dai Nijar tana buƙatar a sasanta, ko a gobe ma in dai ta amince za ta iya buɗe bodar iyakar ƙasar nata da kuma ƙasar ta Benin, to fa ko a gobe ne za a ci gaba da jigilar mai da ake yi a ƙasar ta Benin, wanda Nijar ɗin take amfani da ruwan Kwatano take sayar da shi ga ƙasashen duniya. Patrice Talon da ya bayyana kan cewa tabbas wannan ba ƙaramin abin kunya ba ne a ce tsakanin Benin da Jamhuriyar Nijar an gagara samun daidaito, kuma kazalika ce har yanzu akwai dambaruwa a tsakanin su. Idan kuma muka koma can ƙasar ta Mali, dakarun Mali sun musanta kai farmaki a Murtaniya. Rundunar sojin Mali Fama ta musanta zargin kai harare kan mayaƙan sa kai a yankin Murtaniya yayin da ake ci gaba da samun ƙaruwar tashin hankali tsakanin ƙasashen biyu. Hakan na zuwa ne sakamakon soma atisayen soji da dakarun Murtaniya suka yi akan bodar ƙasar ta Mali a 'yan kwanakin nan, wanda hakan ya yi kama da martani kan zargin kutsen da Fama da sojojin hayar Rasha na Wagner ke faɗa da mayaƙan sa kai a yankin suka yi. Kafafen yaɗa labarai na Mali.
Sun fasalta atisayen a matsayin gargaɗi ga Mali. Shugaban sashen fitar da labarai na Fama, Kanar Manjo Suleimani Dambele, a taron manema labarai da aka yi a ranar 7 ga watan Mayu ya musanta dai wannan zargi, yayin da ake zargin akan sojojin ƙasar sun kai hari kan 'yan sa kai a Murtaniya. Ya ce, "Mun zo wajen nan domin mu faɗi gaskiya. Mun ce ba mu taɓa ƙetare iyakar Mali don shiga Murtaniya ba. Babu lokacin da dakarun sojin Mali suka tsallaka iyaka don aiwatar da wani aiki a Murtaniya," a cewar Dembele. Ya ƙara da cewa a hukumance sojojin Mali ba su taɓa shiga Murtaniya ba. Bayan sun zo ne bayan rahoton kashe fararen hula 18 a garin Murdiya da ke kusa da iyakar da Murtaniya yayin wani hari na Fama da Wagner. Shine dai wanda ake zargin kamar cewa dai sojojin ne dai suka kai hari domin kashe, sun kai hari Murtaniya domin kashe mutanen da ba su gani ba. Sai dai kuma ƙasar ta Saudiya ta bayar da amfani da ƙarfi domin gina birni mai dausayi. Hukumomin Saudiya sun ba da izinin yin amfani da ƙarfi don kakkaɓe filaye a wani garin da ake gina birni mai dausayi da ake kira Neom, wanda kamfanoni da dama na ƙasashen yammacin duniya ke ginawa, kamar yadda wani tsohon jami'in leƙen asiri ya shaida wa gidan jarida. Kanar Rabi Alanazi ya ce an umarce shi ya kori mutanen ƙauyen don ba da hanyar a ƙafa. The Line wani ɓangare ne aikin samar da birnin dausayi na Neom. Daga bisani an harbe ɗaya daga cikinsu waɗanda ya nuna rashin amincewa da umarnin. Gwamnatin Saudiya da shugaban Neom ba su ce komai ba game da rahoton. Neom wani dausayi ne da Saudiya za ta kashe dalar Amurka biliyan 500 wajen ginawa a wani ɓangare na burinta na zuwa shekara ta 2030 don baza komar tattalin arzikinta da kuma dogaro da man fetur ɗin da Allah ya zuba tab a ƙasar ta Saudiya. Wanda kuma dubbannin al'umma dai gani fa suke tabbas wannan ba ƙaramin ci gaba bane wanda ƙasar ta Saudiya take yunƙurin aiwatarwa. Sai dai wasu kuma sun fara ƙalubalantar lamarin, gani suke fa bai kamata a ci gaba da tauye haƙƙin mutane a wannan yankin ba. Sai dai kuma Majalisar Dattawan ƙasar ta Najeriya ta amince da hukuncin kisa ga masu safarar muggan ƙwayoyi. Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da ƙudurin dokar hukuncin kisa ga masu safarar miyagun ƙwayoyi a faɗin ƙasar bayan ƙudurin ya tsallake karatu na uku a zauren majalisar. Majalisar ta amince da ƙudurin bayan kwamitin majalisar kan ayyukan yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi ƙarƙashin jagorancin Sanata Tahir Monguno ya gabatar da rahotonsa kan sabuwar dokar a zauren majalisar ƙasar ta Najeriya. Yayin da take sake nazarin dokar, majalisar ta amince da dokar hukuncin kisan ne domin ƙarfafa ayyukan hukumar yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasar da ke a Najeriya. A lokacin muhawarar, babban mai tsawatarwa na majalisar, Sanata Peter Nwambi, ya nemi majalisar ta amince da dokar hukuncin kisa ga masu safarar miyagun ƙwayoyi maimakon ɗaurin rai da rai da ake musu a gidan kurkuku. A lokacin da aka nemi ra'ayin sauran 'yan majalisar dangane da batun, majalisar ta nuna amincewarta kan dokar, ciki har da mataimakin shugaban majalisar dattawan ƙasar. To sai dai wasu tsirarun 'yan majalisar ba su goyi bayan ƙudurin ba, inda Sanata Adams Oshiomhole ya kasance cikin masu nuna adawa da dokar. To sai dai mataimakin shugaban majalisar dattawa, Sanata Barau Jibrin, ya yi watsi da buƙatar Sanata Oshiomhole, yana mai cewa ƙorafin sanatan ya saɓa wa dokar majalisar saboda ƙorafin ya zo ne bayan majalisar ta riga da ta amince da ƙudurin. Don haka dai a ƙasar ta Najeriya, majalisa dai ta amince da doka idan an kama masu safarar muggan ƙwayoyi, to fa tabbas hukuncin kisa za ta iya hawa kansu maimakon hukuncin ɗaurin rai da rai da.